Haddin sata. A baya mun yi babi da ya bayani akan haddin ƙazafi ko? Wannan kuma insha Allah zai bayani akan haddin sata. In an ce sata a luga na Larabci, malamai suka ce shine al'akhazul kafiyatu, mutum ya ɗauki abu ɓoyayyen abu da aka ɓoye aka taskance, mutum ya ɗauki abun ya fake idanun mutane ko mai abun ya kutsa ya je ya ɗauki abun da ba nashi ba bayan an riga an ɓoye kowane irin abu. To wannan shi ake kiransa sariƙa. A malamai na shari'a ko a istilahi a shar'ance aka ce shine aka zulmalil ghair khafiyatan zulman min alhirz, ma'ana ɗaukan dukiyan wani wanda ba na mallakan mutum ba, ba naka ba, mutum ya je ɗauki wannan dukiya a bisa zalunci kenan, ba da yardan mai ita ba kenan, ba da yardan mai dukiyan ba, ba da saninsa ba, kuma ba ta hanyar da ta halatta ba, mutum ya je ya ɗauki wannan dukiya ya tafi da ita. To wannan shi ake kiransa as-sariqa, shi ake kiransa as-sariqa. In an ce as-sariqa a shari'ance hukuncinsa haramun ne. Sata qat'an kitabu was sunna wa ijma, sata haramun ce. A Hausa sata ko? Sata haramun ne a Qur'ani, sata haramun ne a sunna, sata haramun ne a ijma'i maluma duka. Ba inda sata aka ɗaga mata ƙofa aka ce ba haramun bace, in dai satan ce mai irin wannan ma'ana. Mun gane jama'a, haramun ce kitaban wa sunnatan wa ijma'an. Saboda me? Saboda an haramta ta saboda keta doka ne ko ta'addanci ne akan dukiyan wasu. Duk abun da ku zai yi zama ta'addanci kan dukiyan wani, to wannan abun ya zama haramun kenan. Allah ya haramta cin dukiyan wani ta hanya da bata halatta ba. Allah ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku ta hanyar barna, ta hanyar da bata halatta ba. Allah ya hana. Me ake wa wanda aka kama sata? A yayi sata, ɓarawo kenan. In aka kama ɓarawo me ake masa? Shine haddi. Abunda babin nan zai mana magana a kai kenan. To ya haddinsa yake? Shine a yanke masa hannu, sawa'un namiji ko mace, muddin ya saci abunda ya kai kimar da za mu ji a cikin wato babin insha Allahu ta'ala. In abun da ya sata darajarsa ta kai kimar abun da hadisan nan suka zo da shi, to lalle namiji ne ko mace hukuncinsa shine a yanke masa hannu. Wannan shine hukuncinsa. Akwai hikimomi masu yawa waɗanda suka sa shari'a ta shar'anta irin wannan tsai da haddi ga ɓarawo, ga duk mutumin da ya saci dukiyar da ba nashi ba. Akwai hikimomi da yawa. Daga cikin hikimomin, wato na farko, mutunta ko kiyaye dukiyoyin al'umma, kiyaye mallakar al'umma ko mutane, kar a yi ta'addanci a kai, kar a sace, kar a cinye. Na daga cikin hikimomin dukiyoyin al'umma su zama suna da tsaro, suna da kariya ta musamman. Don da ana tsaye da haddi, da a zahiri mun ga hikimar a bayyane ba sai mun buƙaci bayani ba. Rashin tsaye da haddi na sata shi yasa yanzu sai an yi ta magana, an yi ta bayani kafin mu fahimta watakila. Amma tabbas a wurin tsaye da hukunci na haddi, lallai akwai hikimomi masu yawa na kwanciyar hankali, na zaman dukiya lafiya, na cewa ka za ka amin dukiyarka za ta amintu mai yawa ce ko kaɗan ce. Mun fahimta? Ba dole sai ka yi ta wahala wajen irin wahalan da ake yanzu wajen taskance dukiya ba. To yana daga cikin hikimomi ɗin a tsare dukiyoyin al'umma da ainihin wato ba da daidaito akan haƙƙoƙi, kada wani ya take haƙƙin wani. To an ce hukuncin wanda aka kama ya yi sata yanke masa hannu, amma malamai suka ce kan a yanke wa ɓarawo hannu akwai wasu sharuɗa tukunna wanda sai sun cika kafin ake yanke wa ɓarawo hannunsa, wanda duk suna cikin awawwatse a cikin waɗannan hadisai. Amma dunkule da malamai suka tsakulo su, na farko kafin a yanke wa mutum hannu in aka kama shi, Shine cewa dole sai ya zama dukiyan da ya ɗauke ta, ya ɗauke ta ne ta sifa ta sata. Ko? Ta sifa ta me? Ta sata. Kenan a ɓoye take. In kuɗi ne ba wai a hanya ya gani ya ɗauka ba. Mafhum? In wani abu ne ba wai ya gani a zube ko a yare ko an yar ya ɗauka ba, a'a, ya shiga inda ya kamata a ɓoye abun a aje abun nan aka aje, ya shiga har wurin sai je ya ɗauko. To dole abun da ya ɗaukan ya zama abu ne wanda yake ɗaukan sifa ce ta sata, ba sifa ce ta tsintuwa ko ta shubuhar sata ba. Ya zama na babu wata shubuha, sata ce kai tsaye. Mun fahimta? Don ya riga ya je inda bai kamata ya je ba. Sannan abu na biyu, dole kan a yankewa ɓarawo hannu in aka kama shi sai in baligi ne. Ba a yankewa yaro da bai balaga hannu ba don kama shi ya yi sata. Mu fahimci wannan jama'a. Bai zama mukallafi ba ko? Sai ya zama mukallaf. Yaro ƙarami da bai balaga ba in aka kama shi sai dai a mai wani horo na daban, amma ba a mai me, ba a yanke mai hannu. Haka sai in yana da hankali. Mahaukaci in aka kama shi, muddin haukar ta gaske ce, hauka ce a tare da shi, ba mannin hauka ba ko? To in aka kama shi ya yi sata ba a mai me, ba a yanke mai hannu, saboda shi ma an ɗauke alƙalami a kansa don mahaukaci ne, bai san me yake yi ba, sai yanda ya farfaɗo ya zama mai hankali. Sannan ɓarawo abu na uku kan a yanke mai hannu sai in satan ya yi ta ne gaba gaɗi da son kansa, ba tilasta shi aka yi ba, ba bindiga aka sa mai ko wata barazana ta yadda ya rasa yadda zai yi ba sai ya yi satan zai fita daga barazanan ba. Ma'ana babu ikrahi, babu tilastawa, babu tilastawa, da son ransa ya je. Malamai suka ce ba a yankewa mukrah hannu, ma'ana wanda aka tilastawa yin sata ba a yanke mai hannu, sai dai a mai wani horon daban. Mafhum? Don ai watakila akwai wata mafitar amma bai bi ba, amma batu a yanke mai hannu tunda akwai wannan tilastawa din, ba da son ransa ba ne, ba wai tsarin kansa ba ne, tilastawa ce ta sa, to wannan ya zama dalili da zai sa ba za a yanke mai hannu ba. Sannan malamai suka ce a bincika shin ya san matsayin sata a shari'a, ya san dama sata haramun ce, eh, kuma yayi sata, eh, to shikenan, to sai a yanke mai hannu. Amma idan a wurin su kwata-kwata ba san matsayin sata ba, ba san ma sata haramun ba ne, sai ya je yayi sata, yanzu ne ya ji cewa fa sata haramun ne, yanzu ne ya ji cewa in mutum ya sata za a yanke mai hannu, to in yanzu ne ya ji wannan hukuncin da dokan, ba za a yanke mai hannu ba, sai dai a mai wani horo daban a kuma sanar da shi. Mun gane wannan jama'a? Kenan dole ya zama ya san me hukuncin satan a shari'a. Sannan ya zama na dukiyan da ya sata ɗin dukiya ce wacce take mai mahimmanci a shari'a. Idan abun da ya satan abu ne mara mahimmanci, malamai suka ce watakila aladen mutum ya ɗauka, ko wata giya ya ɗauka, ko wani abu ne mai haram, ko da abun kuɗi ne, yana da kuɗi, amma abu ne mara ƙima a shari'a, abu ne marar ƙima, mara matsayi a addinin musulunci, to ba za a yanke mutum hannu da wannan ba. Mafhum? Sai dai a mai wani horo daban wanda ya kamata a yi masa saboda ya taɓa abun da ba nashi ba, ko ma ya ne, amma dai ba za a yanke mai hannu ba. Abu na shida, wato abun da ya satan kafin a yanke mai hannu sai ya kai nisabi. Shi yanke hannu yana da nisabi shar'i wanda shari'a ta shimfiɗa, sai in abun da aka sata ya kai wannan gwargwado, wannan ƙimar, kafin me a yanke wa mutum hannunsa. Rubu dinar, da sannu za mu ji wannan insha Allah ta'ala, ko dirham 3, mun fahimta, ga masu amfani da zinariya da makamantansu, ko abun da yake da kiman wannan a kuɗi, duk kuɗaɗen mutane wanda suke amfani da shi, sai in abun da aka satan ya kai wannan nisabi. Misali masu aiki da zinari za a ce darahim 3, masu aiki da azurfa za a ce abun, masu aiki da azurfa su ne wato dirhami 3, sannan masu aiki da zinari rubu dinar, sannan masu aiki da naira a ce naira ta kai kimar rubu dinar. Mafhum? In za a canza ta yanzu rubu dinar a naira mu ta kai daraja nawa? 150,000 ko? Shine kimanta, har da 800. 150,000. Kenan abin da mutum zai sata a yanke mai hannu sai ya kai wannan kima, sai ya kai wannan nisabi.
Ikon Allah ko naira kullum daraja take ƙarawa. Allah ya kyauta. Abu na bakwai, dukiyan da aka sata ɗin sai in ya zama an sace shi ne a wuri killacece. In kuɗi ne, watakila a aljihu, tunda nan wurin ɓoye kuɗi ne ko aka sace su, watakila a durowa can aka sato su, watakila a safe, ma'ana wurin ɓoye kuɗi, banki, wannan abun da ake kiransa banki, ko a asusu, shi ma ana kiransa banki a gargajiyance ko? To watakila asusun aka fasa, ko safe ɗin aka fasa, ko durowa, ko dai jaka, ko wani abu, ko cikin ɗaki aka je ƙarƙashin filon mutum aka ɗauko su, ba wai an same su a yare ba, an yada su ba, ya zama cikin tsaro, abun da aka satan a cikin tsaro yake, ko a ce abinci ne kuma a store yake, an ɓoye shi, ba an zo an ajiye shi bakin titi ba. A yanzu ka zo ka ajiye abinci bakin titi, mutum ya sungumi buhu ya ɗauka, muddin dai inda aka aje ɗin ba inda ya dace a ajiye ba ne, ko ba a sa tsaro ba, ai an san abin da ake ciki ko? To sai a bi a ce me yasa ka ɗauka? In ya ce yunwa ce, kaga dole a saurare shi, ko ba haka ba ne ba? Amma a cikin shago ka kulle, ko a cikin ɗaki ka kulle abunka, ai ganganci ne yanzu ka ɗau abinci ka aje bakin hanya, ko ba ganganci ba ne? Eh, ganganci ne. Allah ya kyauta. To duk wannan sai in ya zama ƙarƙashin hirzi, ma'ana in har inda babu tsaro ne, ba kai kanka baka aje shi inda ya kamata a aje shi ba, sai mutum ya ɗauka, to ba za a yanke mai hannu ba ko da ya kai kimar rubu dinar, sai dai a mai wani abu daban na horo don ya taɓa abun da ba nashi ba. Mun gane wannan? Abu na takwas, a cire ko ya zamana satan ta kuɓuta daga dukkan wata shubuha. Menene ma'anar shubuha? Idan aka ce yaro ƙarami sai aka ce ya saci abun babansa, bara a yanke mai hannu ba, ko ya balaga kai, afwan, yaro in ya ɗau abun babansa bara a yanke mai hannu ba. Haka uba in ya ɗau abun ɗansa ba za a yanke mai hannu ba. Mun fahimci wannan? Ma'ana duk wanda ke da haƙƙi a shari'a, ko da haƙƙin na da ne ko na yanzu, kaga yaro kan ya balaga haƙƙi na uba ya ci da shi, ko ba haƙƙi ba ne? Haƙƙi ne. To sai yaro ya saci abun babansa, ko kuma a'a, yaron ɗan gidan baban ne, a shagon aiki, shagon babansa yake aiki, sai ya ɗauki kuɗin babansa a cikin durowa a ɓoye, aka kama shi kuma kuɗin sun haura rubu dinar, ba za a yanke mai hannu ba, sai dai a mai wani horo daban. Mun fahimci wannan? Haka uba duk yadda ya ɗebi kuɗin ɗansa, haka mace duk inda ta ɗebi kuɗin mijinta komin yawansu, don haƙƙi ne ya ci da ita, ya kamata dai a mata horo, ko ba haka ba ne ba? Don ya kamata ita ma ta zama wurin abun ɓoye kuɗinsa ai. To a taƙaice dai in akwai irin wannan shubuha ta cewa dama akwai kusanci na wani haƙƙi tsakaninka da wanda ka ɗaukawa, to ba za a yanke mutum hannu ba. Malamai abin da suka faɗi kenan, sai dai a yi mutum wani horon daban. Sannan kan a yanke hannu, abu na tara, malamai suka ce sai in alkali ya tabbatar da satan ta tabbata. Ta yaya? Ta hanyar ga abun an kamo, an zo da evidence, ga kayan, adilai sun shaida lalle sato su yayi. Mun fahimta? Ko kuma shi da kansa ɓarawon ya yi ikirari, ya tabbatar satan su yayi, kuma kiman su ya kai rubu dinar. Idan mai hukunci ya tabbatar da wannan, to kaga nan ma za a yanke mai hannu kenan. Abu na 10, sai in shi mai haƙƙin ya nemi haƙƙinsa. Mun fahimci maganan? Ma'ana sai in shi ya ce satan masa aka yi. Yanzu misali, inda mutum zai shiga cikin shagon mutum, sai ya buɗe durowan mutum, sai ya ɗauki kuɗi wanda kuɗinsu ya kai rubu dinar, sai mai kuɗin bai yi bilemi, bai ce ɓarawo ba ne, satan masa kuɗi ya yi ba, to alƙali bai da damar ya yanke mai hannu. Mun fahimci wannan jama'a? Amma idan mai kuɗin ya ce wane ya min sata, to kalma ya tabbata kenan, ya nemi a karɓar mai haƙƙi, ya nemi a tsaye da haddi kenan akan wannan. Ta yi watakila wanda ya yi satar dama an bashi izinin shiga shagon, an bashi izinin shiga gidan, an bashi izinin shiga ɗakin. To a cikin ɗakin da aka bashi izinin shiga sai ya je ya yi sata a ciki, wannan sai a kira shi maha'inci ko? Maha'inci. To ha'inci kuwa kai tsaye ba a yanke wa mutum hukuncin sata bisa ha'incin da ya yi, sai idan wanda aka yi wa abun ya yi mai haƙƙin kenan ya nemi cewa ko ya tabbatar cewa wane ya min sata da furci mai haƙƙin, to a nan za a iya kama mutum a mai wannan hukunci ɗin. To.
To a taƙaice waɗannan bayanan da malamai suka yi suna haska mana don mu gane babin irin hukunce-hukunce da yake ƙarƙashinsa. Allah ya datar da mu, ya fahimtar da mu hadisan daidai.